Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda bakwai da suka shafi Barcelona a cikin kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta hunturu. Idan za ku iya tunawa, 'yan amana, kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta hunturu ta gabato a wannan watan na Janairu. Kamar yadda aka saba, Barcelona ta shiga cikin labarai kala-kala akan wannan batu. Duba da Barcelona ta dawo tsarin nan na 1 is 1, sannan kuma yanzu Barcelona ita ce take tashi wajen 'yan wasa da kuma masu horarwa. 'Yan amana, ga labari na farko. A labari na farko, 'yan amana, AC Milan ta bai wa ɗan wasa Dani Olmo tayin komawa ƙungiyarta a sirrance na wata 6, tare da yarjejeniyar zai koma Barca a kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta bazara mai zuwa, ba wannan ba. Olmo, idan za a iya tunawa, yana son tsayawa a Barca, amma wannan tayin zai masa amfani ne kawai a matsayin rigakafi. Ma'ana, za ta yi amfani ne kawai idan shari'ar da Barca ta shigar ba a yi nasara ba, kamar yadda Corriere dello Sport suka rawaito. A labari na biyu, Barcelona tana son siyar da ɗan wasa Raphinha don taimakawa wajen tara kuɗin siyan ɗan wasan Bayern Munich Jamal Musiala ko kuma Nico Williams na Athletic Bilbao a ƙarshen kakar wasa ta bana. Musiala ya daɗe da nuna cewa shi masoyin Barca ne kuma Lionel Messi shine jaruminsa, kamar yadda Fichajes ta rawaito. A labari na uku, Girona tana sha'awar siyan ɗan wasa Ansu Fati daga Barcelona. In za a iya tunawa, Girona ta matsa lamba akan ɗan wasa Eric Garcia, inda take so ta ɗauke shi akan euro miliyan 8 zuwa miliyan 10. Da alama Girona na so ta ɗauke 'yan wasan biyu ne a lokaci guda daga Barcelona, duba da rasa 'yan wasa taurari da Girona ta yi wanda har yanzu ba ta iya mai da su ba, kamar yadda Miguel Rico ya rawaito. A labari na huɗu, a cikin wani salo na ujila, Hansi Flick ya buƙaci a kawo masa sabon ɗan wasa mai kai farmaki a gaba. Mai horarwar yana da ƙwarin gwiwar cewar nagartattun 'yan wasan gaba masu yawa ka iya rage waɗanda yake da su irin su Lewandowski matsin lamba, sannan kuma su samu lafiya, duba da za su rage buga wasanni akai-akai, kamar yadda Fichajes.net suka rawaito. A labari na biyar, jaridar ƙasar Portugal mai suna Bola ta rawaito cewar Deco ya shiga tattaunawa da Sporting akan siyan ɗan wasa Vitor Gyökeres zuwa Barca a kakar wasa ta bazara mai zuwa. Ɗan wasan ya shiga yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wacce za ta ƙyale shi ya tashi daga ƙungiyar akan euro miliyan 60 zuwa miliyan 70 idan an samu tayi. Kada ku manta, mun dawo tsarin nan na 1 is 1 fa, 'yan amana. Sai a labari na shida, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna nan suna sanya ido da idon basira akan lamarin Alexandra Balde. PSG na tsoron ɗan wasan su Nuno Mendes ka iya tashi, hakan ce ta sa suka bazama sanya wa Balde ido, kamar yadda Matthew Moreto ya rawaito. A labari na bakwai, Barcelona na ci gaba da sanya ido akan tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, wato Alex Baena. Ɗan wasan tuni ya bayyana cewar Barca tana cikin ƙungiyoyin da yake fatan zuwa a rayuwar shi ta ƙwallo, kamar yadda Alfred Martinez ya rawaito. Wani labari ne ya ja hankalinku, kuma wanne ne kuke Allah wadai tare da can gasu gada da shi? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana, a huta.